Mata na farko ta zo, ka kalle ta, in ta yi maka kyau sai ka ce ka zaɓe ta, to baka sani ba hala a sauran matan da suka rage a cikin guda 100n, ba lallai 100 ba fa, zai iya zama guda 70 ne ko 13 ko wani abu ne. Kawai dai in na farko ta zo ka ce ita ne, to ba za ka ga sauran ba ma. To baka san kuma ko wanda ta zo ita ne tafi kowa kyau ko kuma akwai wanda suka fi ta kyau ba. So kana tunanin a ina ya kamata ka yi zaɓe ta yanda ba za ka yi zaɓen tumun dare ba? So mata na nawa ya kamata ka zaɓa in su 100 ne? So daga kan na 27, duk wacce ka gani wanda baka taɓa kallon irin ta a na bayan ba, to ita ne zaɓin ka. So kun ga maths yayi aiki a cikin rayuwa har wajen neman aure ma. Allah ya saka wa maths da alheri. A cikin wannan bidiyon mu na yau kuma mun zo muku da wani logical video ne, wani video wanda zai amfanar da yawa a wajaje daban-daban. Bari in karanta tambayan ku ji shi. Kai ne kake so ka ɗauki ka yi hiring na ma'aikaci. Kana so ka yi hiring na ma'aikaci, sai ka buɗe portal, sai ka ɗiba mutum 100. Mutum 100 suka cika form, ka ce su zo interview, sai suka zo interview. Kuma ka'idan shine duk mutumin da ka zo kai masa interview, in dai baka ɗauke shi ba, to ka rasa shara ba da ya tafi kenan. Duk wanda ya shigo office ɗinka, in dai ba shi ka ɗauka aiki ba, to in ya tafi, ya tafi kenan. In kuma ka ɗauki wani, to sauran ba za ka musu interview ba. Mutum ɗaya kake so ka zaɓa, kuma su 100 ne. Mutum na nawa ya kamata ka zaɓa? So wannan logical video mun zai taimaka mana wajen wa ya kamata mu zaɓa, kuma ta ina ya kamata mu yi making the best choice. Yana aiki a nan wajen. Bari in karanta maka inda yake aiki a waje na biyu. Mutum ne yake so ya aure. Let's say selecting mata zai, kuma matan su guda 100 ne. So kuma ka'idan shine idan ka zo, mata na farko ta zo, ka kalle ta, in ta yi maka kyau sai ka ce ka zaɓe ta, to baka sani ba hala a sauran matan da suka rage a cikin guda 100n, ba lallai 100 ba fa, zai iya zama guda 70 ne ko 13 ko wani abu ne. Kawai dai in na farko ta zo ka ce ita ne, to ba za ka ga sauran ba ma. To baka san kuma ko wanda ta zo ita ne tafi kowa kyau ko kuma akwai wanda suka fi ta kyau ba. So kana tunanin a ina ya kamata ka yi zaɓe ta yanda ba za ka yi zaɓen tumun dare ba? So mata na nawa ya kamata ka zaɓa in su 100 ne? In su 70 ne, mata na nawa ya kamata ka zaɓa? Zai iya zama ko misali kana so ka yi making na choice ne a business ko a wani abu dai. Misali a ce an baka apple ne guda 10, ake so ka zaɓa ɗaya cikin haka. So duk wanda ka kalle shi, in ka ce ba wannan ba, to har abada ba za a dawo maka da shi ba. So wanne ya kamata ka zaɓa? Kar ya zama cewa manya-manyan ka ƙi zaɓen su a farko, kana tunanin akwai wanda suka fi girma, kuma ka zo baka samu wanda ya fi wani wanda ka kalla girma ba. Bari mu kalli da za mu wannan aiki. Akwai wani abu a maths ana ce masa wai 37% rule, ko ka ce ka'ida, za ka iya ce ka'ida. Za mu iya ce ka'ida na 37, 37% rule shine ka'ida na 37. A masu interview ɗin nan, bari in faɗa maka wanne ya kamata ka zaɓa. Idan mutane ne guda 100, let's say mutum 100 ka kira interview din. So a mutum 100 nan, farko abin da za ka yi shine sai ka duba me 37% of mutum 100. 37% of shine haka da ka yi 37% haka, sai ka ce times 100, ko kuma ka ce 37 over 100, saboda wannan percent din yana nufin over 100 ne, times 100. In kai haka, kai a masu kai a calculator, kai 37 times wannan ya baka 3700 over wannan. Ƙarshe dai amsan ka 37 zai rage. Abin da yake nufi shine mutum 37 ɗin farko kar ka zaɓi ko a cikin su. Lokacin da ka zo interview ɗin, mutum na farko da ya zo, kawai ka dube shi, kai, wannan ya iya aiki, zai iya mana aiki irin yadda muke so, ya san me, ya san me, to ba ruwan ƙarshe tafi. Mutum na biyu in ya zo, ko ya fi na farko kyau, shi ma kar ka zaɓe shi. Mutum na uku shi ma haka, har sai ka yi watsi da mutum 37 ɗin nan. Ka'idar rule ɗin shine wai duk wani data set a duniya, ka riga da ka fahimci data set ɗin a 37% ɗin farkon sa. So ka fahimci wasu irin mutane ne suka zo, kuma ba za a sake maimaita irin su a sauran 37 ɗin ba. So abin da zai faru shine ka yi watsi da mutum 37 ɗin farko. So daga kan 38 kuma sai ka fara dubawa, duk wanda ka gan shi wanda baka taɓa kallon irin shi a baya ba, to shi da ka ɗauka. Misali sai wani employee, sai na 38 sai ya zo, sai ka kalla 38, ai kaga irin su a baya, to ba ruwan ƙarshe. Misali sai na 44 kuma, sai ka kalla, to tun da ka fara interview har yanzu baka ga wanda ya kai mutum na 44 competence ba, to shi za ka zaɓa. Kun gane wannan karatun? Farko ka yi watsi da kaso 37 ɗin yawan duk abin da kake so ka yi zaɓen a ciki, ka zubar da shi. Daga kan na 38 kuma, duk wanda ka yi karo da shi wanda baka taɓa ganin mai hazaƙa irin shi ba, to shine zaɓin ka. Wannan anan kenan. Bari mu dube shi a, let's say, mata. Mata ne guda 70, kana so ka zaɓa wanne ne kyakkyawa a cikinsu, kuma in ka ce wannan bata maka ba, to har abada ka rasa ta.
Ya da ka zaɓi wanda tafi kowa kyau a cikin su? Ko don case ɗin mata, ya kamata maza ku iya wannan maths ɗin. So anan 70 over 100 times sorry, 37 37%. So 37 37% kenan times 70. Haka yadda ake shine sama times sama. Bayan mun danna calculator, 2 37 times 70 zai ba mu 2590 ne, sai mu ce over 100. Wannan 0 sai ya kashe wannan 0, wannan 0 sai ya kawo point anan, so 25.9. Wai kai watsi da mata guda 25.9 approximately dai, kai watsi da mata guda 26 na farko a cikin mata guda 70 ɗin nan. Mata guda 26 farko ba ruwanka da su. Ko ka ga wanda tafi wata kyau, waye waye, duk kai haƙuri. So daga kan na 27, duk wacce ka gani wanda baka taba kallon irin ta a na bayan ba, to ita ne zaɓin ka. So kun ga maths yayi aiki a cikin rayuwa, har wajen neman aure ma. Allah ya saka wa maths da alheri. So haka har a Apple ma, kawai 37% rule zai maka aiki. In ka ji daɗin wannan bidiyon mu, ka yi mana like, ka yi subscribing, ka yi following, ka yi liking, ka yi sharing, ka yi comment, ka yi komi ma. Mun gode.